Taron, wanda aka gudanar da shi a harabar hukumar a jiya Laraba a jihar Kano, wanda ya samu halarcin wakiliyar daraktar hukumar hana fatauci da sarrafa bil'adama Angela Ayebeni, daraktan sashen ba da shawarwari da tsare-tsare na NAPTIP, da wakilin shugaban gundumar Afirka Adeyemi Patrick, da kuma ƙwararrun likitoci a fanni daban-daban daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Shugaban hukumar ta NAPTIP, Profesa Fatima Waziri, wacce ta samu wakilcin Angela Ayebeni, daraktan sashen ba da shawarwari da tsare-tsare na NAPTIP, wanda ta yi bayani.
It is my great pleasure to be part of this program, which aims at supporting the victims of trafficking.
Wannan taro da aka yi, taro ne wanda ya ƙunshi ainihin tuntuɓa ta lafiya, a wato abin health outreach, kuma an kirawo ƙwararrun likitoci wanda za su zo ku yi tambaya akan matsalolin da suke damun ko wanda za su ba da ɗauki, kuma har da magunguna. Tana godiya, ta ce wannan abu an ƙirƙiro shi ne tare da International Center for Migration da kuma ƙasar Netherlands, su ne suke ɗaukar wannan abu, kuma wannan taro ana yin shi ne a nan Najeriya da Nijar.
Shugaban gundumar Afirka ta Yamma, Mojisola Sunday, wanda ya samu wakilcin Adeyemi Patrick, shi ma a nashi ɓangaren ya yi bayani kamar haka.
While we are here, this is a necessity to also support in the scope of the project regarding victim assistance.
Program ne wanda ake na haɗin gwiwa tare da wannan hukuma ta NAPTIP, kuma an fara shi a wannan shiya ta arewa. Kuma ya ce abin da yasa ake so, taimako ne ake so a ba da ga yaran da ake fatauci zuwa ƙasashen waje da nan ma cikin gida Najeriya, wanda suke fuskantar barazana ta azabtarwa da kuma irin damuwa wanda ya shafi ƙwaƙwalwa kan yadda ake fidda su waje ana azabtar da su, wasu ana cire masu ɓangare na jiki, wasu ana cin zarafinsu, wasu ana sa su ayyuka wanda ya fi ƙarfinsu. Wannan ƙungiya tasu da wannan hukuma ta suke aiki na haɗin gwiwa domin a tattara waɗannan mutane wanda suka fuskanci wannan matsala, a gabatar masu da bayani daga ƙwararrun likitoci akan mafi yawanci irin waɗannan matsalolin da ke damunsu.
Taron ya mai da hankali ne wajen wayar da kai tare da binciken lafiya da kuma bayar da magani kyauta ga ire-iren mutanen da iftila'in safararsu ya afku a kansu. Haka zalika, wasu daga cikin yaran da aka baiwa horo sun bayyana halin da suka tsinci kawunansu a lokacin da aka yi safararsu.
Wane ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya ƙalubalen yunwa, wahala dai, mun shiga ƙalubale iri-iri dai, ba daɗi.
Shin me za ki ce game da taron nan?
To, sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Akwai likitoci da aka tanada domin su duba
Gaskiya sun duba, an bani ma magungunan ulcer.
Me kai ki Riyadh?
Na je a bisa matan da suka ɗauke mu, sun ce idan mun je za su samu mu yi aiki mu samu kuɗi, asirin mu ya rufu. To kuma mun je mun tarar da ba haka ba. Yanzu da aka duba ni, likitoci suka duba ni a nan gurin, sun ce ma dai in bi su Aminu Kano, in je su sayo gilas daidai iya ƙarfi na in dinga sawa, sakamakon ciwon kan da nake samu. Sun ce wannan ciwon kan ba zan daina samun sa ba har sai na sa gilas a idona, idona ya daidaita, zan daina jin wannan ciwon na kaina.
Ni an kishiyar babanmu ta kai ni Kaduna gurin wani ɗan uwansu, ina musu aiki.
Yanzu wannan duba da aka yi ma likita, wani likita ne duba ka?
Wannan likitan ido.
Kana da matsalar ido ne?
Eh.
Ya baka magani?
Eh, ya bani.
A ƙarshe mun tattauna da Dr. Haruna daga asibitin Malam Aminu Kano, inda ya bayani kamar haka.
Mutane ne da sun sha wahala a rayuwa, sun fita, sun shiga, wasu sun shiga irin su Sahara, sun samu matsaloli a idanunsu. Za ka ga cewa ana buƙatar likitocin ido. An kira mu likitoci daga ɓangarori daban-daban, mun zo mun samu mun zauna da su. Wasu an musu magunguna a yanzu, wasu an rubuta magungunan da za a je a nema musu, wasu kuma an ma tura su gaba, za a ci gaba da ganin su.
Ƙarshen rahoton kenan, Rabia Abdulrahman Hassan a labaran Muhasa.